Sunana Fati Abubakar, wacce aka fi sani da Fati Shu'uma. Dan ganin fina-finai na ingantattu, sai ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, Al-Mubarak International Film Production.
Zan baka.
Allah wai a ƙara mana.
Duk takalma na a shagon nan nake siyan su. 60, 60,000 kawai ni haka zan sayi wannan dan na ga yayi.
Na sani ranka ya daɗe, amma yanayin kasuwa za a duba.
60 zan baka, Abdullahi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, ya Anas. Ya Anas, ban yi zaton ba za ka iya cire ni a cikin haɗarin da na shiga ba.
Wato lamarinki Mufida, ni a gani na kawai yanzu sai dai a miki addu'a. Ni na rasa ma abin da zan ce miki. Duk wani abu da zan gaya miki ya ƙare. Sai dai a taya ki da addu'a kawai.
Ina so ka sani ba zan taɓa daina son ka ba. Kuma ban san ya za a in daina son ka ba. Amma don Allah dan Annabi, ya Anas, ka amince da wannan buƙatar tawa. Kuma idan har baka amince da soyayyata ba, to na tabbata ba zan ci gaba da rayuwa ba.
Ba zan gaza ba wajen ci gaba da cewa wannan zuciya taki tana zalunta ta. Amma ba zan gaji ba. Zan ci gaba da miki addu'a kawai.
Yaya Anas, ba zan taɓa daina sanar da kai saƙon zuciyata ba. Zan ci gaba da sanar da kai har sai ran da ka amince da wannan buƙata tawa.
Allah ya yi miki.
Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba, ko halin zautuwa.
Gaskiya ban taɓa ganin matsala irin wannan ba, ban taɓa ganin irin wannan abubuwa ba. Na ga cin amana da yawa a duniya da mata suke yi, amma ban taɓa ganin irin wannan ba.
To, Mujahid, gaskiya na daɗe ina ganin abubuwa da suke tayar min da hankali, amma ban taɓa karo da abin da ya gigita rayuwata ya sa ni na ɗimauce na ma rasa me nake yi irin wannan abin da ne karo da shi wannan karama. Uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya.
Ni ma abin da na gani kenan. Wannan abu ya matuƙar bani mamaki.
Yanzu Mujahid, abin da nake so da kai, me shawararka, me kake ga zan bullo wa wannan abu domin a samu mafita?
To abokina, ni dai abin da nake gani mafita guda ɗaya ce. Ka samu matarka, ma'ana yayarta, ka ajiye ta, ka fahimtar da ita, ka sanar da ita duk abin da yake faruwa. Ni ina ganin wannan ita ce mafita.
A'a Mujahid, idan na yi haka akwai gagarumin matsala. Wannan ba zai zama mafita ba. Ka dai taya ni ka ƙara duba ni mun wata hanya wacce za ta zama mafita, amma ba wannan ba.
Abin da ya sa na sanar da kai haka abokina, wannan shine mafita. Sabida dalili shine idan har fa ta gano da kanta, nan fa matsalar take, dan ba za ta taɓa yadda da kai ba a rayuwarta.
Kuma haka ne. To, kuma da ta gano da kan nata, gaskiya gwara a ce ni na gaya mata. Allah ka samu dace.
Amin, amma gaskiya abokina kana cikin wani hali.
Allah ya iya mana. Wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya. Allah ka samu dace.
Amin.
A'a. Lafiya? Me ya faru?
Gaskiya yau ya kamata a yi ta ta ƙare. Haba, na gaji.
Wani abu ya faru ne?
Malam Anas, barka dai, barka da warhaka.
Barka dai, doctor.
Malam Anas, na kirawo ka ne mu gaisa sannan kuma na jiya mai jiki. Da fatan dai jiki yana samun sauƙi sosai ko?
Mai jiki tana nan alhamdulillah. Kuma tana ci gaba da samun sauƙi.
To kamar dai yadda na faɗa maka a baya, a kiyaye duk abin da zai ɓata mata rai. Ko da magana ce, Anas, idan aka tabbatar zai ɓata mata rai, to a yi ƙoƙarin a kiyaye hakan. Matuƙa aka kiyaye hakan, na tabbata to babu wani matsala da zai ƙara tasowa irin wannan.
Ana iya ƙoƙari wajen kiyayewa, kuma dukkan tsarukan da ka ɗora mu a kai su muke bi, dakto.
To madalla, Allah ya ƙara sauƙi Malam Anas, Allah ya bata lafiya.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci. Madalla.
Ka ce za ka yi min bayani, me ya faru da Allah, gaya min menene?
Kai, kin sani ta ina kike ba da ni? Matsoraciya ce ke ta gaske.
To ai
Kalli daga shigowa ta duk kin rikici.
Na ga ka shigo ne wani iri, na ga ka saba shigowa kai sallama kuma yau shiru.
To banda abinki, mai gida ba yana shiga gidansa a kowanne yanayi ba? Kawai yau sha'awar in shigo in gwada ki ne don ƙara auna mizanin soyayyar da kike mu.
To yanzu ka auna ko? Hankalinka ya kwanta ko? Shikenan, ni ma kuma yanzu azumin magana nake yi.
A haba da Allah, dan a'a, to ai banda abinki aka mun azumin magana ina na sa kaina ni kuma, dan Allah dan annabi ki haƙuri. Dan Allah. Yawa yawa dan dara, dan Allah, yawa kawo mota nan, kawo mota nan. To, matata ta kaina. Gashi dai ke rako ni zan fita. Amma fa ba a kan sa raina zan yi nisa da ke ba.
Yanzu yayi tafiya za ka yi ka bar ni?
Ai shi ne na miki bayani tun tashin farkon cewa ba a ina so zan tafi in baki ba. Amma na miki alƙawari. Na fita ba zan daɗe ba. Zan zo in ci gaba da kallon kyakkyawan fuskan nan taki.
Gaskiya dai ya kamata.
Domin ita take sa ni nishaɗi a kowane lokaci.
Ya kamata, don ni har na fara misan ɗinka.
Ina son ki matata.
Ina son ka mijina.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba. To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa.
Mufida.
Sai halin rayuwa ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba.
Mufida.
Na'am anti.
Tunanin me kike haka? Wani irin tunani kike haka? Ya kamata ki rage wa kanki tunani saboda kake haifar miki da wani abu.
Na ji, insha Allah zan rage.
To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa. Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cutu ba, ko halin zautuwa. Lamari mai tsantsani, yau ga ki a sansani, komai a yi zangani, ba zan ki ta faru ba. Allah ya yi jinkiri sai
Mufida, ashe ba zan iya baki shawara ki yi amfani da shi ba. Jiya muka yi magana da ke, kika ce za ki rage abin da kike yi, amma ga shi yau kamar ba da ke muka yi magana ga baki ɗaya ba.
Anta Asma'u, babu wani abu da yake iya sauƙaƙa min wannan raɗaɗin da ke damuna a cikin zuciyata, illa wannan kukan da nake yi.
Lamarinki akwai rikitarwa a ciki. Amma ya kamata ki gaya min me yake damunki.
Ki haƙuri, ba sai kin ji abin da yake damuna ba. Ni ma a haka na tsinci kaina.
Lamarin nan akwai rikitarwa a ciki. To shikenan. Ni zan wuce supermarket, zan je in yi siyayya, amma dan Allah ki yi haƙuri ki koma ciki.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba.
Asama'u, ni na kasa gane Menene matsalar Mufida? Muna tunanin aljanin ne? A'a, ni ke ni na ma rasa me zan ce akai.
To, gaskiya Umma, ya kamata a kira malamin nan ya yi wa yarinyar nan addu'a.
To da a ce ta faɗa abin da yake damunta, kin ga mun san daga inda za mu fara kenan. To an yi an yi da ita ta faɗi abin da yake faruwa, ta ƙi.
Wallahi Umma, ni ma babu yadda ban yi da ban Mufida ta gaya min wannan maganan ba, amma ta ƙi gaya min.
To, komai. Zan gaya babanku idan ya dawo, ya je ya samu Malam Zangina ya mai shi bayani.
Ya kamata dai Umma, gaskiya ya kamata a kira shi saboda abun yarinyar nan ƙara ƙaruwa yake yi wallahi.
Watan algafata malam, abin da ya sa na tura aka kira mun kai maganar yarinyar nan ne. Wala algafata malam, abin ya ci tura, rashin lafiyar ya ƙara tsanani mutuƙa gaya. Wannan ya sa na ce bari in sa a kirawo ka.
Abin da dai za a yi yanzu, za a yi addu'a in Allah yadda, kuma za a nemi magunguna a turo yara su kawo, sai a gwada a gani, in Allah da za a samu waraka.
To Allah ya sa. To an gani ne algafata malam, abin kamar taɓin aljani. Na ce to ko rukiya za a yi mata?
A fara jarraba wannan ɗin a gani, in Allah ya sa za a samu waraka in Allah yadda sosai.
To godiya nake.
Yawa.
To babu damuwa.
Yawa.
To Allah ya sa.
Zuwa gobe zan turo yaro sai ya kawo saƙon magunguna.
To yayi, to Allah ya kama gobe.
Yawa.
Tawan. Tawan. Bismillah. Tawan.
Ya yi sanda zuwa.
Yau sannu. Ina matar gidan?
Ta fita tunda ta je gida, har yanzu bata dawo ba.
Shikenan. Bari in koma, dama ina da uzurin da zan yi.
A'a yayi, tsaya in kawo ma abinci.
Sai da na ci abinci sannan na shigo, ki bar shi kawai.
Dan Allah yaya, ka bani dama, ina son yi wata magana da kai.
Gaskiya wasu mutane suna jira na yanzu. Kuma ina sauri zan je saboda abin da mu tattauna da su yana da muhimmanci. Gaskiya ba zan iya tsayawa wai har sai na yi magana da ke ba. To amma kin ga, faɗi abin da yake so faɗi.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana.
Yaya. Zuciyata ta shiga gagarumin matsala. A kullum ina raba ɗayan biyu, idan har ban samu biyan bukatata ba, zan iya rasa rayuwata.
Kina bani mamaki Mufida. Ashe ba za ki taimaki kanki, ki taimaki rayuwata, ki kuma ceto ran 'yar uwarki daga halin da take ciki ba? A ina kika taɓa gani ina auren yayaki, uwarku ɗaya, ubanku ɗaya, kuma yayan nan taki ba mutuwa ta ba, tana nan da ranta. A ce kuma yau na dawo na aure ki, a ina kika taɓa ganin an yi wannan rayuwar? Ina so ki gane wani abu. Mu fa musulmai ne, kuma muna gudanar da al'amuranmu ta doron addinin musulunci yadda ya ɗora mu. Kar fa ki manta wannan abin da kike ta yi har yau ɓoye mata ake, saboda idan aka bari ta ji komai zai iya faruwa. Wallahi na yi tunanin akwai gagarumar ƙauna tsakaninki da 'yar uwarki. Sai gashi na samu amsar tambayata ta dalilin wannan abu da kike zuwa min da shi. Wannan ya nuna min kamar baki damu da rayuwa ko lafiyar 'yar uwarki ba. To ina so ki sani, ki dage, ki yaƙi shaiɗan. Ba komai ba ne yake sa ki wannan abin da kike yi yanzu illa sharrin shaiɗan. Ki zama mai addu'a. Ki cire wannan maganar daga zuciyarki kwata-kwata, kar ma in ƙara jinta. Kin ji ko?
Yaya, da ni na ɗaura wa kaina wannan abu, Da tuni na daɗe da cire shi. Na san akwai gagarumar illa a cikinta. Amma da ni na ɗaura wa kaina, da na daɗe da daina furta wannan kalmar. Yaya, babban burina shine kawai in ga na zama matarka.
A'udhu billahi. A'udhu billahi da wannan musiba da take bibiya ta a rayuwa. To kin ga, na fahimci ba za ki ji magana ba, nasiha ba za ta yi aiki a wannan kwakwalwar taki ba. Amma na san ta yadda zan biyo miki, zan yi maganin ki. Ko kin ƙi, ko kin so, sai kin daina damar rayuwata. Dan ba zan yadda ki damu rayuwarki ki damu tawa ba. Ki tsaya iya taki rayuwar kawai. Na san yadda zan da ki.
Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba.
So kike sai kin samun hawan jini? Wallahi baki isa ba. Haba, baki isa ba, ƴar ƙarama da ke wacce ina ganin kamar in bal da ke, amma ki tsaya ki addabi rayuwata. Zan maganin ki.
Lamari mai tsantsani, yau ga ki a sansani, komai a yi zangani, ba zan ki ta faru ba. Bai halarta ba jituwa, ke da mijin 'yar uwa, sai halin rayuwa.
Ya kamata ki ci abinci.
Abinci ba shi da wani gurbi a cikin cikina.
A gaskiya ba zan iya barin ki a halin da kike ciki ba. Ta yaya kike tunanin za ki iya rayuwa ba tare da abinci ba?
Kamar yadda wannan abincin baya gabana, haka zalika shi ma rayuwar ba ta gabana. Da kin yi haƙuri kawai kin ƙyale ni. Ni dan ni rayuwata tana cikin masifa.
Ya kamata ki zama daga cikin masu haƙuri a duk lokacin da wani abu ya zame miki tarnaƙi a rayuwarki. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafi mai tsarki. Suratul Baqara, aya ta 153. Ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salat inna Allaha ma'as sabirin. Ba kya kwaɗayin Allah ya zama a tare da ke?
Ba ni da wani abin da zan iya yi a rayuwata, sai dai abin da na gani.
Haba 'yar uwata. Kar ki manta abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara, aya ta 157. Ya umarci duk wanda ya imani da shi a duk lokacin da musiba ta same shi ya karanta wannan ayar. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata anti ku dinga min uzuri. Ku dinga min uzuri, addu'a kawai za ku dinga yi.
To haba mana 'yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin 'yar uwa, sai halin rayuwa. Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cutu ba.
Amma alaikum salam.
Halin zautuwa.
Tawan lafiya kuwa? Na ganki haka kamar ranki a ɓace, me yake faruwa?
Lafiya kenan.
A'a. Gaskiya ba lafiya ba. Faɗa ma abin da yake faruwa a Sama'u.
Mufida ce mana. Kullum halin da take ciki ƙara ƙaruwa yake yi.
To wai me yake damunta ne?
Ta ƙi cin abinci.
Kuma kin yi iya duk ƙoƙarinki amma bata ci abincin ba?
Na yi, na yi, wallahi ta ƙi ta ci.
Kin ga Asama'u, wai shin me zai hana Mufida ta koma gida ne gaban su Umma? Ni ina ganin su Umma za su fi ki gano matsalar da take damun Mufida. Tun da ke kin yi iya ƙoƙarinki har yau baki gane abin da yake damunta ba.
Ta koma gida. Wannan duk ba shine maslaha ba. Kawai abin da ya kamata yanzu ka je ka same ta a falo, tana can ta ƙi cin abinci, kai mata magana, watakila idan kai mata magana sai ta ci.
A'a, Asama'u, ki duba irin shakuwar da take tsakaninki da Mufida. Yau abin da bata gaya miki ba, ba na jin ni za ta iya gaya mun shi.
Sai ta ƙi jin maganar mu ni da Umma, kuma kai sai ta ji maganar ka. Dan Allah ka tashi ka je ka sami Mufida, kai mata magana yarinyar nan ta ci abincinta.
Da Allah ki daina wannan magana, babu inda zan je. Kan ma in je in ɓata kaina lokaci, yanzu na je na yi mata magana ta ƙi ji, raina ai zai ɓaci. Da ai wannan abin kin ga maganin kar a yi, kawai kada a soma.
Amma gaskiya ka bani mamaki, ka matuƙar bani mamaki. Ashe ba za ka iya shiga filin dagar fitar da 'yar uwata daga halin da take ciki ba. Har ma ka fara gajiya da ita. Ka fara tunanin ta koma gida saboda lalura ya same ta. A tunanina kai dan uwana ne. Kuma duk dan uwana ya kamata ka so shi. Ashe duk tunanin da nake ba haka ba ne ba. Gaskiya ka bani mamaki wallahi, amma ka sani cewa ba zan taɓa iya rabuwa da 'yar uwata akan lalura ba.
Na yi mamakin yadda nake jin wannan magana daga bakinki a sama. Ke shaida ce. Ba mu fi da kawai ba. Dukkan wani ɗan uwanki na ɗauke shi tamkar ɗan uwana. Kuma yau dan na faɗi gaskiya sai ki ɗauki maganar ki mai da ita wani abu daban. Ya kamata ki fi kowa sanin damuwar da muke ciki a duk lokacin da ya shiga cikin ɓacin rai. Kuma kin san cewa likita ya gargaɗe mu da mu riƙa kiyayewa dukkan abin da zai kawo ɓacin rai ko don lafiyarki. Amma sai ki tafi wani tunani wanda ba shi ne manufar abin da yake raina ba. To kin ga, dan Allah ka ki ɓata ranki.
In dai baka aikata taimakon da nake nema a gurinka ba, gaskiya ba zan daina kuka ba.
Kin sani muna da matsala, kakki kukan nan. Wannan ce damuwarki? So kike mata magana? To zan mata. Amma dan Allah share hawayen nan. Tashi mu je.
To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa. Ba za ya misalta ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba, ko halin zautuwa. Lamari mai
Mufida, ki daure ki yi haƙuri. Ki sani cewa kwanciyar hankalinki a gidan nan shine kwanciyar hankalin iyayenki, yayarki, kai har ma da ni kaina. Wannan hali da kike ciki yana jefa mu cikin gagarumin tashin hankali da ɗimuwa. Ki zama mai ba da gudunmawa wajen samun waya yayarki farin ciki, wanda kin san tana buƙatar haka. Ki sani cewa dukkan abin da kake nema kaga Allah bai baka shi ba, to ka sa ran wannan abu watakila ba shi da alkhairi a tare da kai. Ki gode wa Allah, ki kuma bar wa Allah zaɓi a kan dukkan wata damuwa da take tare da ki. Amma ina roƙonki da ki ci abinci yanzu.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba. To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa. Ba za ya misalta ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba, ko halin zautuwa.
Assalamu alaikum, ya abin alfahari na. Lokaci ya yi da ya kamata na sanar da kai cewa ban yi zaton zan ɗau tsawon wannan lokaci ina neman amincewarka ba. Kamar yadda na sani a baya, kai mutum ne mai tausayi da son taimakawa jama'a.
Amma yau ga wani rayuwarsa za ta gushe sakamakon ƙin taimakawarka. Ka sani ni na kai maƙura ɗan a yanzu ma na sallama wa wannan duniya don ina ganin zai yi wuya na ƙarasa wasu kwanakin idan har ban samu amincewarka ba. Zan tafi na bar wannan duniya, amma ka sani kai ka jagoranci wannan tafiyar tawa. Daga ƙawarka, ƙanwarka kuma mai ƙaunarka, Mufidat Aminu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijinyata. To amma me yasa ba sanar da ni abin da yake faruwa ba? Ai da tun na ɗauki maganin abin.
Abba, na yi tunanin zan iya shawo kan matsalar tun a gida a wajena ba tare da ta zo gabanku ba. To amma na yi iyayina sai yanzu na fahimci cewa abin ya wuce da yadda nake zatansa. Shi sa na ga ya kamata in zo in sanar da ku.
To yanzu abin da za a yi, ka yi haƙuri, ni yanzu zan shiga ciki, za mu yi magana da mahaifiyarta, kuma in Allah ya so yadda za mu shawo kan matsalar.
To Abba, sai dai ina da neman 'yar wata alfarma guda ɗaya.
Na'am.
Da Allah, ko da za a yi magana to kada a bari ita Asama'un ta san me ake ciki, saboda matsalar zuciyarta kamar yadda likita ya gargaɗe mu kada a ƙara bari wani abu ya same ta.
Wannan gaskiya ne, kar ka samu damuwa. Ni na san duk yadda zan warware abubuwan ba tare da ita Asma'un ta sani ba. Kar ka damu.
To Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka.
Amin, ni zan koma.
Na gode. To babu damuwa.
Zan koma.
Hanya za mu biyo mata.
A ni ina ganin Hajiya ya kamata a ce mun watan zurfafa tunani domin kada wannan abin ya tabbata, kuma kada mu yi yadda ita Asma za ta gane me yake faruwa.
Dama yaushe za mu bari ta ji? Ita da likita ya ce tana matakin ƙarshe. Kai duniya, wai wannan wace irin rayuwa ce? Anya Alhaji.
A'a, a'a.
To ai ni gani nake yi yaushe mai hankali zai aikata irin wannan.
Ai ni ina ganin kar ki sa maganar shaidanu. Watan Allah ya kama wani zamani da abubuwa suna faruwa da baka san da su ba.
Yanzu Alhaji ta ina za mu fara?
Ni ina ganin matakin farko ya kamata Mufida ta dawo gida ta zauna tare da mu.
Mufida ta koma gida kuma?
Haka mahaifinku ya ce Asma'u.
Kuma dan Allah dan Annabi ki roƙe shi ya bar Mufida ta zauna a gidan nan. Kin san fa mun shaƙu da ita kuma ita ce take ɗebe min kewa.
To kin dai san mahaifinku idan ya faɗa abu da wahala ya canza. Amma ki bari idan ta koma aka sami 'yan kwanaki zan lallaɓa shi sai ya batta ta dawo.
Dan Allah Umma ki ƙara lallaɓa shi. Kuma gashi kin ce bai gaya miki dalilin da yasa yake so ta koma gidan ba ko?
To ina ga ba zai wuce nema mata magani da ake so a yi ba. Kin san fa har yanzu matsalar nan tata ta damuwa kullum gaba take ƙara yi.
A'a, sani da zuwa.
A'a, ke kin san kina danna waya ba ma kya sanin an shigo.
To ai da ka bani jakar na ajiye maka.
Ki dai batta ki ci gaba da danna wayarki.
A'a.
Da yadda ne ina aje jakar zan zaga can.
Ya office.
Sai baccin minti 5 sannan ki san na zo lafiya lau.
Madalla.
Ana ta danna waya? To ya gida ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah. Au, kaga na manta ban gaya maka ba, Umma ta zo fa yau.
Ok, eh. Wallahi, ai na waje gidan.
Ka ce kana da ma masaniya kan abin da ya kata gidan nan kenan.
A'a, ni fa wajen Abba na je. Dan da na je gidan ma ni ban ga Umma ba gaba ɗaya da idona.
To kana so ka ci Abba bai sanar da kai yana son Mufida ta koma gida ba?
Ni ban san wannan maganar ba. Me yake faruwa to? Aka ce ta koma gida.
Kawai ka bar wannan zance. Na san kana da masaniya akan haka. Ni wallahi ban san me yarinyar nan ta yi maka ba kwata-kwata, ban san me yasa ka tsane ta ba. In ta maka abin da ba daidai ba ai ya kamata ka gaya mutum da yar uwata ce sai in yi mata magana. Haka ake, shine zaman tare ai.
Ni wannan al'amarin yana bani mamaki.
Yana sa ni cikin wani tunani na daban. Yaushe za a riƙa zama ba gasgata juna tsakanin ni da ke? Kada fa ki manta ni mijinki ne. Duk abin da na gaya miki ya kamata ki riƙa yadda da cewa ba zan miki ƙarya ba. Me zai sa in je in wata magana da ta shafi Mufida ta koma gida? Me ta tsare mu? Amma abin da ya fi ɓata min rai, rashin gasgata ni da kike yawan yi. Komai na faɗa, zuciyarki maimakon da na faɗa ki yadda, sai ki riƙa kokwanto.
Kawai ka bar maganan nan, ba komai. Tunda gidan nan ne ba ka so ta zauna, tafiya za ta yi. Kawai ka bar magana. Ni ba na son wani magana kuma bayan wannan.
A'a, yanzu ashe babu wani abu da zan miki bayani ki yadda da ni? Ni ban san komai ba a kai na gaya miki.
Kawai ni mu bar wannan magana. A kama ruwa ne ka sha yanzu?
Kai, kai.
Anti, na shirya zan tafi.
Amma na ga kamar yayi wuri da yawa. Me yasa ba za ki bari sai da yamma ki tafi ba?
A'a, da yanzu ma da yamman duk ɗaya ne, yanzu zan tafi.
To shikenan. Na ga Anas zai tafi wurin aiki, bari in yi mishi magana sai dropping ɗinki a gida ko? To.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta mauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba.
Salamu alaikum.
Ah, Aminu alaikum salam.
A'a. Mai gidana, ana ta shiryawa ne?
Tawan. Na gaishe ki.
Yawwa, Mufida ce za ta tafi gida. Sai na ga kana shirya kai ma za ka tafi ofis, me zai hana ka sauke ta?
Kin ji ai. Ba kwa fahimta ko kuma ba kwa la'akari da uzurin da yake gaban mutum. Yanzu na ga ina ta sauri, mutane ne baƙi suka zo suke jira na. Ai da kafin ki yanke wannan hukuncin sai ki tuntuɓe ni ki ci.
To, ko kana da uzuri, sai na ga hanyar ofis ɗinka hanyar gidan ne ai.
Baƙin nan ƙasan nan za su bari yanzu. Yaushe zan tsaya sai na ɗauke ta na yi wani biye-biye, na kai ta can, na kai ta can, sannan zan je in same su? Ki bar ta kawai ta hau mota haya ta tafiya ta.
Sai yanzu na ƙara aminta da abin da zuciyata take kokwanto a kai. Ka tsani 'yar uwata ba tare da wani dalili ba. To, alhamdulillahi, ka yi farin ciki yau za ta bar gidanka. Amma ina so ka sa wannan abin a ranka, wallahi ba zan taɓa mantuwa da abin da ka yi yau ba.
Allah ya yi jinkiri sai a yi ta tiri-tiri, ƙarshe a ga ƙoƙari.